آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 28 ga watan 1, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Alhikam na Ibnu Ata'illahi Sakandari, wanda muka saba karanta shi a duk sati, wanda muke karanta a tasawuful Islami a cikin zauƙin malamai na sufanci da kuma kyautata tafiya zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala da kuma samun wasu ilmomi wanda suke da alaƙa da zuciya. Idan ba mu manta ba, mun tsaya a hikima na 34: ukhruj min awsafi bashariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadaratihi qariban. Mun fassara wannan hikima. Wannan hikima tana kunshe da ma'anoni masu yawa. Daga cikin ma'ananta a taƙaice shine idan mutum yana son ya samu haƙiƙanin kusanci da Allah, to sai ya fita daga cikin sifofinsa na bashariya, waɗanda waɗannan sifofi na bashariya suna warware haƙiƙanin ubudiyansa, domin ya zamo mai amsa kiran Allah da Allah yake ce ya ibadi, to ya zamanto ya zamo Abdullahi haƙƙan, sannan kuma ya zamo yana kusa da hadaran Ubangiji. Shi ɗan adam, Allah Ubangiji ya kawwana shi da wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan kowanne yana komawa zuwa ga asalinsa. Ruhinsa an halicce shi daga sama, jikinsa an halicce shi daga ƙasa. Da Allah ya haɗa ruhi da gangan jiki, sai Allah ya turo annabawa suka zo da manhaj na shari'ansa. Idan mutum ya bi manhajin da annabawa suka zo da shi, to jikinsa dai bi ruhinsa sai su yi sama. Idan kuma mutum ya saba ma hanyar annabawa, ya bi hanyar shaidanu, sai jikinsa ya yi ƙasa ya tafi tare da shaidanu kenan. Saboda haka idan mutum yana so ya fita daga ausafu bashariyatihi, to akwai sifofinsa wanda sai ya rabu da su. Sifofi irin na sha'awa, da sifofi irin na rafkana, da sifofi irin na wargi da wasa, wanda duk za mu karanta wasu shashi na abubuwan da suke raba mutum da Allah a hikiman da za mu karanta a gaba. Da Allah Ubangiji ya halicci mutum da waɗannan gaɓoɓi da waɗannan matakai, to Allah yana son mutum ɗin ya gogu, ya gogu, ya tacu, ya tacu, har sai ya zamanto tamkar zinarin da aka dulmiya shi a cikin yumɓu, aka dulmiya shi a cikin ƙasa. Kamar yadda wani yake cewa ma ana minhumu bil aishi fihim walakin ma'adinu zahabir rigamu. To mutum ya zamanto ya goge kansa, wa yufakhu milha allazi qad shabahu hatta ya'uda ila safa'i kama budi, ya ɓamɓare lakan da ya cuɗanya da shi har sai ya dawo zuwa ga tsabtataccen wato halittan da Allah ya halitta. Misalin da zan bayar a nan shine, shi ɗan adam tsada yake da shi, sai aka ɓoye shi a cikin yumɓu. Wannan yumɓun shine gangan jikin. To so ake yi da tazkiyatun nafsi da at-tahzib da ar-riyad. Al-hikmatul khamisati was-salasun: aslu kulli ma'siyatin wa ghaflatin wa shahwatin ar-ridha 'anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa 'iffatin wa yaqazatin 'adamu ar-rida minka anha, wala an tashaba jahilan yarda an nafsihi khairun laka min an tashaba 'aliman la yarda an nafsihi yarda an nafsihi, fa ayyu ilmin li alimin yarda an nafsihi wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsihi. Wannan hikiman ta tattaro dukkanin abubuwan da ake so mutum ya kintsa, ya gyaru, ya koma cikinsu domin ya zamanto Abdullahi haƙƙan, ya nisanta daga sifofin da suna warware ubudiyansa domin ya zama yana kusa da hadaran Ubangiji. Matakin farko shine ainihin kulli ma'siyatin, aslu kulli ma'siyatin, asalin dukkanin saɓan Allah, wa ghaflatin, da dukkanin rafkana, wa shahwatin, da dukkanin shahawa, shine arrida anin nafsi, ka yarda ma kanka da abin da ta saƙa maka da kuma abin da ita take so. Wa aslu kulli ta'atin wa iffatin wa yaqazatin adamun rida minka anha.
Asalin dukkanin biyayya ma Allah da faɗaka daga baccin rafkanuwa da kamewa domin ka zama cikin salihan bayi shine kar kana yarda ma ranka abin da ita take akan abin da ita take so. Sai malam ya ce la'an tashaba jahilan la yarda an nafsihi, kai abokantaka ka zamantakewa da jahilin da baya sake kansa maragamar ransa, khairul laka an tashaba aliman yarda an nafsihi, ya fi maka alkhairi akan ka abokanci malamin da yake yarda ma kansa domin saba ma Allah. Fa'ayyu ilmin li alimin yarda an nafsihi, wani ilimi malami yake da shi wanda kuma zai yarda ma kansa da abin da Allah Ubangiji bai yarda da shi ba. Wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsihi, ina jahilci ga jahilin da za a ce masa jahili kuma baya yarda ma kansa da abin da ya saba ma Allah. Shine abin da Abdurrahman al-Akhdari ya ce, wala yatlubu ridal makhluqin bi sakhtil khaliqi, mutum ba zai nemi yardan mutane ba tare da saka Ubangiji yayi fishi. Saboda haka wannan hikiman tana da tsada matuƙa. Idan da mutum zai kiyaye iya wannan hikiman, to ta ishe shi guziri a dukkanin matakan ibada, ta ishe shi guziri a dukkanin matakin tafiya zuwa ga Allah. Sabida farkon yanda za ka gane manhajin da annabawa suke so mutum ya tabbata a kai da manhajin da sufaye suke tattara mutane a kai shine ka gane wannan ran naka wanda kake tare da ita take da soye-soye, sai ka saba mata kafin ka zama mustaqim, kafin ka samu istiqama, sai ka saba ma ran. Duk wani abin da kaga ranka yana son sa matuƙa, to ka tuhumi wannan abin, za ka samu ba abu ne mai kyau ba galiban. Duk wani abin da kaga ranka baya so, to ka kalli wannan abin da kyau, wannan abin zai iya zamowa galiban alkhairi ne a ciki. Don haka idan kana son ka gane abu mai kyau daga mara kyau, to ka duba abin da rai ta fi tsanani, abin da rai ba ta so, to ka ɗauki wannan abin, da ka samu shine mafi alkhairi a gare ka. Sabila da rai ita haka take da kasala, rai ita haka take da nawa, rai ita haka take da kangarewa, ita take ɗaura mutum a dukkanin abin da yake nisan tashi da Allah subhanahu wa ta'ala. To dukkanin saɓan Allah da dukkanin rafkanuwa da dukkanin sha'awa shine duk abin da ranka ta saƙa maka, ka yarda da shi, ka bi ba tare da ka tuhumi ranka ba. Dukkanin biyayya ma Allah, dukkanin faɗakan zuciya, dukkanin kamewa yana cikin rashin yarda ma rai dangane da abin da ita take so. Ma'ana ka saba ma ranka kenan. To wannan hikiman zai nuna maka husnus suhba, kyautata suhba. Saboda Allah idan yana son ka sai ya baka mutane nagari, su da su zama abokanka, su za su zama abokan mu'amalanka. Shi yasa za mu ga manzon Allah yana ce iza arada Allahu bi malikin khairan ikhtara lahu wazira sidqin. In Allah yana son sarki da alheri, to Allah sai ya zaba mishi waziri nagari, ya zaba mishi waziri mutumin kirki, ya zaba mishi fadawa mutanen kirki. In ya rafkana su tuna mishi, idan ya kauce a hanya su dawo da shi kan hanya. Idan aka ce maka sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsarki, shine mafi cika, shine mafi kamala, amma Allah Ubangiji sai ya karfafe shi da wasu sahabbai ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah sai ya zaba mishi abokai. To Allah in yana son mutum yakan zaba mishi abokai ne. Amma idan Allah Ubangiji bai nufi mutum da alkhairi ba, to zaka ga bai barin shi da mutanen kirki, sabila da anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. In kana son ka san waye mutum da kyau, to ka kalli abokansa, sabila da kowane mutum yana yin irin kwaikwayon abokan shi ne, kowane mutum yana kan addinin abokansa ne. Haka manzon Allah ya faɗa, almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan irin addinin abokan shi ne. Shi yasa za mu ga Allah Ubangiji yana nuna mana mu kyautata abokantaka, domin duk abokantakan da za a ƙulla shi wanda babu Allah a ciki, da mu'amalan da za a ƙulla wanda babu Allah, to ƙarshe La'anta da nadama ne zai biyo ƙarshe. Abokai ranar alkiyama, in dai ba tsoron Allah ba ne ya haɗa su, to da su tashi suna gaba da junansu ne, za su tashi suna la'antan junansu ne. Shi yasa a wani hikima a gaba Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: la tashab man la yanhuduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Kar ka yadda kai abokantaka da wanda halinsa, yanayinsa ba zai sa ka kana zabura ba. Sannan kar ka yi abokantaka da wanda maganganun shi ba zai na nuna maka Allah ba. Kaga yana kyau, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ba wai wajen shashanci ne da wasa da wargi da sauransu, irin yadda yanzu zaka ga shine abin da ya zamo yayi rinjaye akan al'ummanmu, yayi rinjaye akan samarinmu. Saboda haka hadisin al-Imam al-Baihaqi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, manzan Allah ya ce: mafi gaban abokin gabanka, inna a'da aduwwika nafsuka allati baina jambayk. Mafi girman abokan gabanka ita ce ranka. Amma in ka tashi sai ka ɗaura wa mutane laifi, kana zagin mutane, kuma kai ne mai laifi. Duk musiban da ka ganka a ciki, to kashi 80 kai ka ɗaura kanka a ciki, kai ka jefa kanka a ciki. Shi yasa Allah ya bar ma mutum ikhtiyar. Allah ya kawo shirya, amma ya bar ma mutum zaɓi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda Allah ya baka hankali wanda zaka gane mai kyau daga maras kyau, ka gane daidai daga abun da ba daidai ba, ka gane abun da haske ne daga duhu. Allah ya baka fitila, ya baka medical, ya baka na'ura. Kuma babban abin da Allah Ubangiji ya kafa maka hujja da shi shine turo annabawa. Mu Allah ya bamu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka mafi girman abokin gabanka shine ranka. In kana son ka yi rigima, to ba da mutane za ka je ka yi ta rigima ba, ka fara rigima da kanka don ka gyara kanka, ka zama mutumin kirki, ka gyara halayenka, ka zama to nagartacce, don ka shiga cikin zababbun mutanen da Allah Ubangiji yake yaban su da su ɗin nan suna zamantakewa da waɗanda suke ambaton Allah safa da yamma. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'dhu aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wannan hikiman kenan, gwargwadon abin da za mu iya fassarawa. Hikima na gaba, alhikmatu sadisati wasalasun: shu'a'ul basirati yushhiduka qurbahu minka, wa ainul basirati yushhiduka adamaka liwujudihi, wa haqqul basirati yushhiduka wujudahu la adamaka wala wujudak. Masha Allah. Shu'a'ul basira. Anan Ibnu Ata'illahi Sakandari ya kawo mana wasu matakai guda uku: shu'a'ul basira, ainul basira, haqqul basira, wanda in muka koma zai koma zuwa ga ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin, ko zai koma ga nurul aqli a gurin falasifa, da nurul ilmi da nurul haqqi. Shu'a'ul basira, hasken zuciya, tartsatsi na zuciya, sabila da zuciya a cikinsa da akwai wani ɓoyayyen abu da Allah ya ajiye, wanda ana son ka yi tahzib wannan ɓoyayyen hasken na zuciyanka ya fito domin ya haska gaɓoɓinka, domin jikinka kamar runduna ne, zuciyanka shine sarki cikin wannan rundunan, harcenka shine sakatare, hankali kuma shine waziri. Zuciya idan ta yi kyau, to da a samu ilimi, sannan kuma magana zai zama mai kyau. Ma'ana jiki gaba ɗayan su ra'iya ne. Jikin mutum mamlaka ce, alam ce guda a jikin mutum. Shugaba shine zuciya, mataimaki shine waziri, sakatare shine harce, sauran gaɓoɓi kuma su ne junud, rundunan yaƙi. Za su bi ne ta gurin da zuciya ya bi. Malikun yuwaziruhu alhija'u fa in yakun hadara malika waziru sidkin yu'dadi. Haka Yusi ya faɗa a cikin Daliyan Ibnu Nasir, ya ce shi jiki kaman zuciya kaman sarki ne, wanda hankali shine yake wazirantakansa.
Idan sarki bai samu waziri mutumin kirki ba, to zai taɓe, zai halaka, ya sangarce. Shu'a'ul basira, hasken zuciya, yushhiduka qurbaka minhu ko yushhiduka qurbahu minka, zai na nuna maka Allah yana kusa da kai. Ma'ana zuciyanka ina da haske, zai na nuna maka Allah yana tare da ni, yana kusa da ni. Wa ainul basira, shi kuma ainul basira ƙwayon idon zuciyan, ba hasken zuciyan ba, ƙwayan ido na zuciya, yushhiduka adamaka liwujudihi, zai nuna maka ai samuwan Allah ya rasar da samuwanka. Ma'ana babu kai saboda da akwai samuwan Allah, domin babu wanda samuwansa zai tabbata, babu wani abun da samuwansa zai tabbata da samuwan mai hakikanin samuwa. Samuwan halittu gaba ɗaya a duniya temporary ne na wani lokaci. Allah ne samuwan shi ba temporary ba, shi ne farko wanda bai da farko, na ƙarshe wanda bai da ƙarshe, mabayyani da ya fi bayyana bayyana, ɓoyayye wanda ya fi ɓuya ɓuya. Na'am. Saboda haka idan ka dangana halittu gaba ɗayansu dangane da samuwan Allah, sai ka ce gaba ɗayansu babu ne, samuwa ƙwaya ɗaya ne, shine wujudullah, samuwan Allah shi kaɗai. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. To wannan shine abin da ainul basira zai nuna maka. Yushhiduka adamaka liwujudihi, zai nuna maka babu kai saboda da akwai samuwan Allah. Wa haqqul basira, shi kuma haqqul basira din yushhiduka wujudahu, zai nuna maka samuwan shi ne, la adamaka, ba rashin ka ba, wala wujudak. Ma'ana ba kama tunanin kana da wani samuwa ballantana ma ka rasar da kanka. Samuwa ɗaya ne, shine samuwan Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Haka Allah yake, babu abin da yake tare da Allah. Shine a hikiman baya muka karanta mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhana an hajabaka bima laysa bimawjudin ma'a wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Abin da zai nuna maka buwayan Allah da isan Allah, sai ya rufe ka da abin da ba a tare da shi yake ba, su suka kewaye ka, gangan jikinka da ƙwallon ƙasa da sammai da rana da wata, waɗannan dukansu gaba ɗaya ba suna cikin Allah ba ne, ba kuma Allah yana cikinsu ba ne. Wasu halittu ne kawai na Allah wanda in ya ce su kau take za su kau. Sama dai naɗe ta za a yi gaba ɗaya ta ƙare, ƙasai gaba ɗaya naɗe su za a yi su ƙare. Allah ya faɗa mana yanda ƙiyama zai zo ya kawar da komai, samuwa ya zama samuwa ɗaya. Saboda haka masu ainul basira ba su maganin haƙƙul basira kai, wanda suka kai haƙƙul yaqin, to ba ma su tuna cewa suna da samuwa ko rasuwa. Samuwa ɗaya ne, shine samuwan Allah. Wannan hikima ce mai ɗauke da wato matakai da yawa wajen wato warware mas'alan da ya shafi marahil na tafiyan zuciya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta cewa Allah Ubangiji ya zaɓi wasu bayi, ya buɗe zuciyansu, ya ajiye ilimi a zuciyansu, ya ajiye ma'arifa, ya ajiye haske. Saboda haka waɗannan bayin zuciyansu yana da bugu cikin malakutus samawati wal ardi, ma'ana suna mushahada a cikin malakut. Wannan Allah ne ya ba su. Hatta gangan jikinka idan Allah ya nufa kana raye idanka biyu, ruhinka zai iya infisal, ka shiga gaiba, ka ga abin da mutane ba su gani, kana zaune a cikinsu. Wannan ba ma abu ne wanda sai an dawo zuwa ga ahlul ma'arif ba, falasifa suna da wannan idrak ɗin a gwargwadon hudud ɗinsu da suke tafiya a matakan wato idrak na al'aqlu, hankali kenan. Na'am. Saboda haka daga cikin waɗannan misalsalan, wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da sahabinsa Harisatu ibnu Malik. Sai annabi ya ce, kaifa asbahta ya Harisa, ya kawai gari? Sai ce, asbahtu mu'minan haqqan, na waye gari tsantsan mumini, yau imani ya cika zuciya na ya Rasulullah.
Annabi ya ce li kulli shay'in haqiqa fa ma haqiqatu qawlik. Komai yana da gaskiya da tabbaci. Me zai tabbatar min da yau kai tsantsan mumini ne? Ku ji amsan da ya baya manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullah, azabtu nafsi ani duniya fasawwali hajaruha wa zahabuha fa ashartu layli wa azma'tu nahari fa ka'anni anzuru ila arshi rabbi wa ka'anni asma'u awa'a ahli an-nar wa ka'anni anzuru ila ahli al-jannati yatazawarun. Yace ya Rasulullahi, ni ɗin nan yau na waye gari raina ma bata cikin duniya, na tsame ta a duniya, na nisanta ta da duniya. Ni yau ina jin da zinare da dutse duk ɗaya ne, ban san me kiman su ba. Don haka ma yanzu ba na iya bacci, ƙiyamun laili nake yi, da rana ma azumi nake yi. Yanzu haka ya Rasulullahi ina ganin ga 'yan aljanna suna ziyaran junansu, ina gani a idan zuciyana. Yanzu haka ga 'yan wuta suna ta kuka, ina gani a idan zuciyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce absarta falzam, ka riska abin da ake riska, ka nemi wato iltizam, ka lizimci wannan yanayin. Wannan shine istiqama da Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Zuciya ya tsaya, sabida matakan nan na tafiya zuwa ga Allah tsakanin jalala da jamala da kamala. Shi dai jalala shine ake ce masa jazba, shi kuma jamala shine suluki ko, shi kuma istiqama shine kamala. Waɗannan abu guda uku. To a tsakanin nan mazaje dai ba suna tsayawa ba ne a jalalan nan na jazba, suna shige wannan matakin domin su yi attahalli, su samu taqaddum zuwa ga attajalli, har su samu istiqama wanda Allah yake bayarwa tatattun bayin Allah. Don haka idan muka je muka duba Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim, za mu ga waɗannan darajat da waɗannan manazil da waɗannan maratib wanda muke ambata su cikin waɗannan karatu insha Allah. Ire-iren waɗannan suna da yawa. Saboda haka mutum ya dage daga dukkanin abin da zai sadar da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Alhikmatu as-sabi'atu was-salasun. Kana Allah wala shay'a ma'a wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Kana Allah wala shay'a ma'a, Allah ya zama samamme, babu abin da ke tare da shi. Wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, haka yake har yanzu babu komai tare da shi. Ma'ana babu komai tare da Allah. Allah bai da kishiya, ba wani abin da Allah yake gogayya da shi, ba wani abin da yake taimakon Allah. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah Ubangiji shine mai alqiyamu bin nafsi, kowa yana dogaro da wani abu, amma shine al-qayyum, al-hayyul qayyum. Al-qayyum shine al-qa'imu bi zatihi. Al-hayyu shine hayyul lazi lam yarisil hayata min hayyin, rayayyen da bai gaji rayuwa a gurin kowa ba. Kowa rayuwarsa za ta kare, kowa rayuwarsa daga Allah ya samu wannan rayuwan, shine ar-ruhul a'zam. Kowa yana komawa ne zuwa ga Allah, amma Allah kuma shine Allah. Allah bai komawa zuwa ga komai. Kana Allahu wala shay'a ma'a wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Allah ya zama samamme, ya kasance babu komai a tare da shi. A yanzu haka Allah yana nan a yanda yake tun kafin ya samar da koma. Don haka idan ka ce Allah yana sama, to yaushe Allah Ubangiji ya halicci sama ya koma cikin sama kuma ya faku a cikin sama? Sama ai halittan Allah ne, wani waje ne. In ka ce Allah na ƙasa, ƙasa ai halittan Allah ne, wani waje ne. Saman wani sama. To za ka duba ka ga hayyaza Allah a makani ba aqidan Ahlus sunnati wal jama'a ba ne. Jalla an tamsili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi. Allah bai da guri, bai da kama, ba wani wajen da yake ɓance Allah. Allah ya ce zai naɗa sammai. To idan Allah ya naɗa sammai da ka ce yana sama, ya koma cikin ina kenan?
Idan Allah ya ce istiwa'i, yana nufin istila, ba yana nufin wato fakewa ne na makani ba. Mu ne muke da wannan, mu ne muke da buƙatuwa zuwa ga waje, amma Allah ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Mu ne muke buƙata, amma shi Allah baya buƙatan komai. Saboda haka babu wani abu wanda yake tare da Allah. Komai Allah ne ya samar da shi, kuma komai mai gushewa ne. Allah shi ne yake da samuwa abadiyatun azaliyatun daimumiyya wanda ba ta da iyaka. Duk da cewa wannan mas'ala ce da ta shafi ilmul kalam, wannan mas'ala ne da ya shafi aqida, amma mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a al-asha'ira shine Allah Ubangiji bai da waje, mawjudun bila makan wala yakhlu minhu makan, samamme ne ba a wani waje ba, kuma babu wani wajen da ya wofanta gabarin Allah. Na'am. La tata'adda niyyata himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahu al amal. La tata'adda niyyata himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahu al amal. Kar niyyan himmanka ya ƙetare ya je wajen wanda ba Allah ba, domin shi mai kyauta burukan mutane ba ya ƙetare shi, yana biya musu burinsu. Ma'ana duk abin da za ka nema, ka nema a gurin Allah, sai ka huta. Ka yarda Allah yake yi, sai ka huta. Ka yarda lokaci in yayi babu wanda ya isa ya tare, sai ka huta. La mani lima a ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Babu wanda zai ba da abin da Allah bai bayar ba, ba wanda zai hana abin da Allah ya bayar. Yarda da Allah shine kar ka ɗauki kukan da ya dace ka kai ma Allah ka kai ma bawan Allah. Bawan Allah ba zai iya maka komai ba. A hadisul qudsi Allah yana cewa yabna adam anta turidu wa ana urid. Ya kai ɗan adam, kana so ni ma ina so, ma'ana kana buƙata ni ma ina buƙata, kana nufi ni ma ina nufi. Fa in radita bima uridu a ataituka ma turidu. In ka yarda da abin da ni nake so, sai na baka abin da kake so. Wa in lam tarda bima uridu at'abtuka fi ma turidu wa lan tanala ma turidu wa ana fa'alun lima uridu. Idan baka yarda da abin da ni nake so ba, sai na gajiyar da kai akan abin da kai ɗin kake so, kuma ba za ka samu abin da kake so ba, domin ni nake aikata abin da na ga dama. Anta turidu wa ana uridu. Fa in radita bima uridu a ataituka ma turidu wa in lam tarda bima uridu at'abtuka fi ma turidu wa lan tanala ma turidu wa ana fa'alun lima urid. Kaji alqadiyatu hasima. Kana so ni ma ina so, ka nufa na nufa, amma ka dawo ka yarda da abin da ni na yi, sai na yarda da naka na baka. In baka yarda da nawa ba, to kai ma ba za ka samu nakan ba, domin ni ne mai aikata abin da na ga dama. Saboda haka ba a yi ma Allah iyaka, ba a yi ma Allah shawari, ba a yi ma Allah gatsali. Ka tsaya a yanda Allah ya tsayar da kai. Allah Ubangiji yana tare da kai, kuma Allah Ubangiji yana tare da duk wanda ya dogara da shi. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoronsa da kuma waɗanda suke kyautata alaƙansu da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana a matakin al-ihsanu kenan. Saboda haka duk halin da ka tsinci kanka a ciki, to Allah ya bar maka wani igiya wanda zai sadar da kai da shi, shine ka tuna da Allah. Duk wanda ya fada a cikin musiba ya ce Allah, to Allah kuma ya ce zan amsa kiransa. Sharaɗi ne, ba ma sai musulmi ba. Da Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wanda yake amsa ma mai buƙata lokacin da ya kira shi. Malamai suka ce al-mutarra a nan shine duk wanda ya kira Allah, ko arne ne ko kafiri ne, ya shiga damuwa ya mance da kowa ya ce Allah, to Allah ya ce ni kuma ina tare da shi a wannan lokacin. To kaga ka sake Allah, kana tunanin kana da dabara, dabaranka ba zai kai maka ba, sai dai kawai La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Baka da tsumi, baka da dabara, ƙarfi na Allah ne, kuma Allah Ubangiji shine yake yin komai. Shi yasa za mu ga shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin al'amuransa bai taɓa dogara da wanda ba Allah ba. Duk abin da ya zo ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake tunawa, Allah yake kira, kuma ma Allah yake mayar da al'amuransa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allah baligun amra, ko inna Allah baligu amri, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah Ubangiji ya isar masa. Wannan addu'a yana daga cikin manya-manyan addu'o'in da Sayyidina Rasulullahi yake yin su, kuma duk wanda yake karanta wannan addu'a, Allah Ubangiji zai ba shi salamatun nafsi da rahatul qalbi. Ma'ana, Allah zai bar shi ya zauna lafiya, kuma zuciyarsa za ta zauna ba tare da kunci irin yadda zaka ga zuciyar mutane yana kunci, yana shiga ittirab akan damuwoyi ba. Wannan addu'a shine kaman haka: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wal jubni wal harami wal bukhli, wa a'udhu bika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat. Zan maimaita: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wal jubni wal harami wal bukhli, wa a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Idan mutum yana karanta wannan addu'an, zai samu infiraj da salamatun nafsi da rahatul bal. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah. Za mu tashi a alhikmatu sadisatu wassalasun, ko alhikmatu as-sabi'ati as-saminati wassalasun, at-tasi'ati wassalasun kai, insha Allah za mu tashi a alhikmatu tasi'ati wassalasun: la tarfa anna ila ghairihi haja huwa muriduha alayka, fa kayfa yarfa'u ghayruhu ma kana huwa lahu wadi'an? Man la yastati'u an yarfa'a hajatan an nafsihi, fa kayfa yastati'u an yakuna laha an ghairihi rafi'an? Da mu tsaya anan. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya kara mana san sayyidina Rasulullahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.